Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fili namu. Kamar da na faɗa, mu gudu tare mu tsira tare. Muna kan tafa dai cikin abubuwa na koyon sana'o'i. Da ikon Allah, wannan episode din zamu kakare yau ya zame mana na ƙarshe. Saboda haka za mu tafi ne akan shawarwarin da ya kamata a bawa matasa, a bawa magidanta. Wani abin da ya shawo min kai da nake so mu yi magana a kai, so tarin yawa yanzu idan muka lura, magana ɗaya sai a je mata ko maza an ce ana da depression ko ana da anxiety, wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa ko kuma ya taɓa yanayin jikin ɗan adam. Kaga mata a asibiti barkate, idan ka tambaya magana ɗaya, biyu, uku, sai ka je matsala ce na ɗa namiji. Yau sai ka ji an ce a'a, namiji ya ƙara aure, a'a, baya ciyarwa, a'a, ya wulaƙanta ni, a'a, neman mata, a'a, kaza. Maganan mu dai ɗayan biyu uku baya wucewa akan ɗa namiji. Wannan yasa na yi tunani mu ba wa juna shawara. Shawara da za mu bayar, za mu fara daga Bilki Sambo kafin in ma za a ɗora mu ce wani abu, sai mu ga inda za a ɗora. Da ƙarshe yau wannan episode ɗin na ƙarshe, kamar yadda nake faɗa, muna marabtan Hajiya Bilkisu Abubakar Sambo. Salamu alaikum warahmatullahi. Kin kuma dawo, Allah ya yi. Barka da zuwa.
Malama, kin cafke ni karafka.
Eh, barka da zuwa.
Sati 4 a jere.
Sati 4 ko sati 6 ke?
Sati 6 ko? To malama, kin gani.
Sati 6 da ikon Allah. Wannan shine sa. A kina so ki zauna kenan tunda
To gaskiya dai kan, dan na yi overstaying welcome kan.
To masha Allah. Hajiya Bilki, abinda nake so mu yi discussing wannan, mu sani cewa mun yi abubuwan da zai taimaka wa magidanta, matasa da kuma al'umma ita gaba ɗaya. An babba da shawarwari irin na business. Kamar yadda na faɗa, cikin abubuwan da yake damun al'umma yau kuma cikin abubuwan da yake damun mata yau, kamar idan kika je asibitoci irin na asibitoci masu taɓin hankali, za ki samu mata su suka fi yawa a wurin. Ana maganar anxiety, ana maganar depression, ana maganar kiga mata ta kashe miji, miji ya kashe mata, ko kiga dan tsabagen kishi ta ɗauki jariri ta jefa rijiya, ko kiga a ce a ta kashe jariri ko ta yi wani abu ko ta kashe ɗa, ko a ɗauki yara a wulaƙanta da su, a wahalar da su. Sai ina gani kamar wani lokacin abin da yake faruwa, ke a irin yanayi da kika zauna da mutane, kika kutsa cikin mutane, kika gani me yake kawo irin wayannan abubuwan?
Masu kallo da sauraronmu, alhamdulillah, na godiya ga Allah da ya bamu tsawon rai har dai gashi nan yau wai sati 6 cikutum ina cikin wannan studio na Sunna TV, muna ba da ɗan ƙalilan gudunmowa da muka ga za mu iya ba wa al'umma. Malama, depression gaskiya ne. Domin kuwa cuta ce wanda maybe yanzu da sunanta ya fito da turanci ne, maybe shi ya saka mutane suke ta ganinta kamar sabuwar abu. Amma ciwon damuwa da kuma Da tsoro da yake faruwa ga al'umma.
ciwon tsoro.
Because ko ni zan iya faɗa, na yi going through wannan abu kusan shekara 3, wanda ya mun illa sosai, wanda yana daga cikin sanadiyan da maybe ya ja mun cutar da sanda na bar Sunna TV. Saboda duk yanda mutum yake tunanin yanda cutar yake, ba zai taɓa ganewa ba sai ya shiga ciki. Wani lokaci damuwan ne ma baka san damuwan ba, ciwon ne ma baka san ciwon ba, but gabaki ɗaya zai canja maka rayuwanka. Na farko za ka yi losing interest na abin da ya kamata ka yi, na tunaninka, na nutsuwanka, in baka dace ba ma hatta ibadanka.
Subhanallah.
Wallahi malama, hatta ibadanka. Babu abin da kake so kaman ka keɓantu kai kaɗai. Ba abin da kake buƙata kaman kullum kawai ka zauna shiru. Ba abin da kake buƙata kaman wasu yana yawan sa su surutu. Za ki ga mai depression yana da yawan magana, wanda kuma maybe da ba halin shi ba ne. Za ki ga mutum mai magana shi kuma ya dawo ya yi shiru, ya dawo withdrawn kwata-kwata, hidima da zai haɗa shi da mutane baya so, wanda ina gani kuma shine irin wannan abin da na shiga. Sannan kuma yana yawan sa tsoro, yana yawan sa fargaba. Ya zo gabaki ɗaya duk wani abu na alfahari na kaina sanda na rasa shi.
Subhanallah.
Ba abun da yake burge ni. Yawan fushi, yawan zuciya, ɓacin rai, ciwo haka haka, wanda kin gani duka abu ne. So wanda bai shiga ciki ba ne ba zai sani ba.
Ba zai san
Kuma stage by stage ne, stage by stage ne wanda yake kaiwa. Za ki ga wani Tun yana ƙarami, in aka yi la'akari za a iya dakatar da shi. Wani kuma sai ya munana, wanda shine yanzu yawancin yake faruwa a ciki. Ko kasuwanci kake, za ki ga mutum yana kaiwa fa, amma yana samun depression, za ki ga kasuwancin ya zube, komai ya zube, saboda bayi da ma lokacin da zai bada wannan. Wasu gidan aure, miji ya dawo depressed, saki, mace ta dawo depressed, babu biyayyan aure, 'ya'yanka ma kana gujen su. Nisan da ko 'ya'yana ba na son mu'amala da su gaskiya. So a wannan abun gaskiya depression yana nan, yana kuma kasantuwa, sai dai kawai mutum ya yawaita addu'a, da kuma idan ya kasance akwai wanda yake fuskantar irin wannan a inda kake, ba abin da suke buƙata kamar a ja su a jiki, a ji matsalan, a san da za a kuma akwai magunguna wanda zaka sha zai taimaka maka. Wasu na wani ɗan lokaci ne, wasu kuma za ki ga har ƙarshen rayuwarsu, kamar mai hawan jini ne ko mai ciwon zuciya ko mai shuga, kullum zaka sha. To haka yake. Wannan abun yana zuwa kawai abu da ni yanzu kinga ko abu mai tsoro ne bana so, yana buga mun bayana, kaina yana yi, to shikenan na tafi. So an kuma za ki ga zai ɗauke lokaci mai tsawo kafin ya yi calming ɗina down in dawo normal. So depression gaskiya ne gaskiya. Kuma kamar ku da kuke mu'amala da mutane sosai sosai, malama, wallahi za ki ga hidiman aure kawai dai ana son liƙanta shi da rayuwar aure ne, amma in kowane irin hali za ka iya samun depression. Ai kamar bugawan abu ne da zai affecting brain ɗinka a take, in ya shiga ya shiga. Wani akan 'ya'yansa ne, wani auren ne, wani aiki ne ya rasa, wasu iyaye ne, maybe a zuwa baka sudden date of iyayenka sun rasu, to daga nan komin yana zuwa maka a razane. To shine, so yana zuwa kowane irin stage, malama.
To masu kallo da sauraro, kun ji dai abin da ta faɗa. Abin da ya sa na ɗauko wannan abin saboda yanayi ne na mutane na yau da muke ciki. Mutanenmu ne, Hajiya Bilki, idan an ce mutum yana da yanayi, an fahimci yanayi, aka ce ma iyayenka ko aka ce wa mijinka ko aka ce ma 'yan uwanka a kai ka wurin psychiatric doctor. Abin da muka ɗauka shine psychiatric doctor ko an kai ka kawai kana hauka ne.
Haka ne.
Haka kawai aka ɗauke ka. To yawanci sai ki ga mutane with the depression sun zauna sun daɗe, ya ko anxiety ya daɗe yana ta ci gaba, yana ta ci gaba, ba a so a kai su. Wani lokaci sai ki ga an ajiye mutum a gida, a kowa da irin fannin shi da Allah subhanahu wataala ya sa ya zama prominent kenan a wannan fannin. Maimakon a je likitoci su duba a san menene, tunda yanayi ne ba gane ba, sai dinga busa maka hayaki. Daga nan sai a ce a fara biye da kai, ana ce mayu, a ce iskokai, a ta yawo da kai. Ƙarshe an jima a ce an maka asiri ne, a'a jifa, ai kaza kaza. Daga nan an raba ka da imaninka, daga nan an sa maka wasu abubuwa daban. Daga nan in ka fara wannan abin anxiety din, tsoro, komi an yi sallama, sai a ce eh, ana so a zama da kai ma to kafin ka ankara shikenan ka bi jeji. To wasu kuma a wannan yanayin sai ki ga an zo a wannan yanayin suke fara shaye-shaye, a maimakon a je a nemo likitan da zai taimaka wa abin nan da nan, ko kuma a ba mutum addu'o'i a matsayin mu na musulmai, mutum ya kula da azkaransa, mu mata mu kula da rufe jiki, mu san me muke ciki, tunda jarabawa ce kuma ciwo daga Allah yake. Sannan mu ta roƙon Allah ya sa ya zama ya kafara, ba za mu yi wannan ba. Sai ki ga an zauna an shiga wani yanayi na daban, a zo a fara shaye-shaye, mace ta fara abu. Abin da ya sa kaman na faɗa maganan aure, kaman da na ce maganan aure, so tarin yau kaman mace kin ga 70 70 ko zuwa 75 rayuwarta a jikin aure ne. To kin ga abin da muke faɗa cikin abin da nake so ki sani, kin ga yanzu muna cewa mata suna da wannan problem ɗin. Na san wata wanda muka yi program da ita last month haka, mun yi program da ita a Kaduna. Ta zo daga Kano ne, tana bada wani labari, wallahi gwanin sha'awa. Sai na ga kokarinta, sai na ga kuma ƙoƙarin iyayenta, kamar da kika faɗa ne. Kin ce idan mutum kamar ya samu wannan depression ya kamata a ja shi a jiki, a nuna mishi concern. Yawancin aurarrakin mu da muke, abin da ya sa matan mu na Hausa Fulani suna tattare da wannan depression din, gaskiyan al'amari mazan mu majority wallahi ba san me ake nufi da aure ba. Su abin da suka ɗauka shine duk lokacin da za su yi wa mata kishiya ko kuma za su yi wani abu, a lokacin ko ta zama banza, ta zama shashasha, ta zama wofi, to a wannan lokacin kawai sai dai a ta gaya mata maganganu, a ta gaya mata abu. In za dangin ma su yi mata ca, shi ma ya mata ca, ga wulakanci, ga abubuwa, har a bada room ga wanda za ta fito a yi. To kin ga wannan komai zai iya faruwa. To tana bada wani labari ma kanta, ta bada wannan labarin, ta ce tana ana magana ne akan business dama. Ta ce mata su riƙe abin da zai amfana da su a rayuwa. Ta ce tana tunawa ita wani lokaci, lokacin da mijinta, ta ce tun da take da mijinta zai bata waya za ta kalla, komi zai mata, ita bata taɓa tunanin cewa zai iya neman wata mace a ba. Sai ranar kawai sai ya zo ya ce yana so ya magana da ita. Sun samu wuri sun natsu, yana so ya magana da ita, tana ta bibiyar shi, sai magana da ita. Kawai buɗan bakin shi kawai sai ya ce, "Da Allah ki yafe mu, na fa ɗaura aure."
Ya salam.
Eh, haka kawai ya ce ya ɗaura aure.
Ai wannan blow ɗin ko?
Blow ɗin, to irin wannan blow ɗin misali, kin gane?
Depression ɗinta zai je ɗari bisa ɗari.
Madalla, yawwa, to kin gani wannan da ta fara, ta ce ta ji wani jiri ya ɗauke ta tukunna. Kin ga to aka samu matsala. Amma alhamdulillah babanta sai wani abu, lokacin da babanta ya ji shikenan sai suka kira ta, babanta ya kira ta, ya lallabe ta, ya mata kaman jaririya, ya mata kaman jaririya, ya lallabe ta, zauna ta, ya ɗauki wani makaranta ya bata kyauta. Ya ɗauki makaranta ya bata kyauta, ya ce let her be busy.
Masha Allah.
Lokacin bata, yanzu labarin da nake miki tana PhD, ya ɗauke ta ya je ya kai ta ta fara masters. Lokacin ya kai ta ya keeping ɗinta busy, PPPP sai ya nemo ta, PPPP sai ya nemo ta, nan da nan sai ya nemo ta, saboda keeping ɗin mind ɗinta ta zama very busy, kar ta zama wani abu ya ɗauke mata hankali. Haka ya zama da ita busy. Ta ce wallahi sai to ta fahimci cewa ashe mace za ta iya standing akan kafanta, ba wai ki dinga ja abubuwa wa kanki ba. To wani lokacin sai ki samu, wani lokacin ba auren ba ne ba, wataƙila wannan abin da za a gaya miki zai prompt ne.
Haka ne sosai sosai sosai.
Wani lokacin sai ki samu problem ɗin ma tun daga gidanku ne. Za ki samu wata yanzu kamar yadda ake riƙe marayu misali, ko kuma yadda ake riƙe yaran kishiyoyi misali, ya irin waɗannan abubuwan da kin kin gane irin wannan amma ba daɗi.
Wani ma girma kai a hannun 'yan uwa, but za ka samu proper care ba.
Yanzu kin ga wata was telling me this morning, yau da safe bana mantawa, tana gaya min, ta ce min ita abin da mamanta take yi wa yar wan babanta da aka ba su amana, baban ya rasu aka ɗauka aka ba su, abin da maman take gaskiya ba ta jin daɗin abin da maman take yi. Ta ce dukkan mu za mu je makaranta, ta kama yarinya ta aje ta, ba arabi ba boko, yarinya na zuwa ta har talla, ta ce yarinya nan tana yi, kuma za ta zauna ta duke yarinyar ta mata wani, tana kuka tana ba labari. Ta ce ni na rasa yadda zan yi magana da mamana akan wannan. Kin ga guda ɗaya. Now da safe, this same still this morning, wasu suka kira ni su ma suka ce min su abin da ya dame su malama shine babansu yana neman makociyansu matar aure, kuma kawar mamansu kud da kud.
Ana cakwakiya.
Ɗayan yarinyar ta ce kama su suka yi da babansu turmi da taɓarya, suka kama su turmi da taɓarya, suka kama su da babansu. To sai suka ce yaya za su, tana ta kuka bakin ciki. Ta ce yanzu baban kuma ya ce idan suka faɗa zai tsine musu albarka. In suka faɗa zai tsine musu. Ta suka ce ga mamansu tana da ciwon zuciya, mamansu na da hawan jini, in ta shiga ta ji wannan abu maman za ta faɗi, don duk duniya bata yarda da kowa ba sai wannan baban nasu, irin yadda ta ba babansu da ya mata irin wannan.
Ya Allah.
To kin ga irin wannan ne yanzu misali kaddara ta ji wannan labarin za ta zai zama mata damuwa. Kin gane irin wannan?
Haka.
So gaskiyan al'amari abubuwa suna faruwa cikin al'umma wanda mutane suna gani kaman wasa ne. Mutane suna gani kamar wasa ne. Wani abun in aka faɗa ma sai mutane wale ba san abubuwa na faruwa wannan society ba.
Haka.
Amma daga zaran an buɗe baki an faɗa yake ga mutane suna gani kamar ƙarya ne.
Haka ne.
Ya kamata mu tsaftace rayuwarmu, mu gane mu muke ciki. Ya kamata mu zama masu tausayin junanmu. Ni dai ina gani kamar irin wannan rayuwa da muke ciki, dukkan mu cuɗe nin cuɗe ka ne. Rayuwar nan amana ce. Mutum ba zai ɗauko mata, mun wuce lokaci na jahiliya, mun wuce lokaci na rashin mutunta mutane. Yanzu lokaci ya canza. Mutum zaka ɗauko mace ka zauna da ita misali, ta haifa maka 'ya'ya, ta kai wani lokaci, kuma ka ce ita ne za ta zamanto abun wulakantawa a gaban ka.
Haka.
Gaskiya matsala ce. Kin gane irin wani abu?
Haka ne.
So ni na ji daɗi sosai Hajiya Bilki da kika gaya mutane cewa ke ma kin yi depression ɗin nan.
Ai to malama, yanda za ki gane akan cewa depression is real ko? Kin ga yanzu kamar ita wannan mata da kika ba da labarin ta, ita ta samu gatan ma'aifi wanda a lokacin ya zo ya tsare mata abun.
Ta samu gata. Yes. Ya tsare abun. Yes.
Malama, ni yanda ma zan iya ce miki nawa depression ɗin ya kasance, wanda mutane suna ganin in ka ga psychiatric kamar wannan sanda ya dawo psychiatric kamar shine mo abun da ke kusa da ni dan komai. Because yanzu kamar irin ka samu cuta, ka samu depression ɗin nan, akwai inda na fara gane akan cewa ka furta ka faɗa babban magani ne.
Sosai.
Lokacin da na je na samu na tafi asibiti in faɗi, ok, kina da ciwon zuciya, ta yaya ya fara, ya kika fara hawan jini?
Eh.
Ni dai na san maybe gestational ne daga lokacin aihuwa. Suka ce ba gestational ba ne, lokacin da kike da cikin maybe kina yawan samun ɓacin rai.
Eh.
So wannan ɓacin rai ɗin kuma shine ya rinka ya rinka ya rinka yana ci yana ci, wai kaman itace ne yana tsaye sai yana ta ci jiki.
Ya riƙa girma, yana girma.
Kai dai gashi nan itacen yana tsaye da kyan shi, to amma yana ta illa a ciki. To ki faɗi ta yaya ya fara miki, ya kike ji? Na ce normal ni kawai dai na san kaza kaza kaza. Ce to akwai daman abun, yawancin masu ciwon zuciya akan gane daga ina ne triggering abun, especially idan ya zo da depression, ya zo da hawan jini.
Na.
Aka zo sai aka samu Ƙwaya a ƙasan harshe.
Wanda ka je Saudi kenan.
Eh, wanda I wish wallahi a nan masu depression ɗinmu ko malama, za a same shi.
Ana musu.
Wani irin kwanciyar hankali kake samu wanda, malama, za ka faɗi abin da ke ranka gabaki da to shine ake determining level ɗin da depression ɗinka yake kaiwa.
Kwakwalwanka.
Suna yi calculating daga minute da kai kana magana.
Namu sai da kai.
Yes, deep conversation. Misali yanzu idan namiji ne ke yawan bata maka rai, sai ka yawaita maganan shi, to yana nuna shine triggering factor na depression ɗinka. A'a, sai kasance ɗanka, ‘ya'ya ne, fitinan ɗa ne, a'a, kishiya ne, a'a, wajen aiki ne.
Maƙota ne, wurin aiki.
To wannan abin da ka faɗe shi more than ɗaya, biyu, to shine triggering factor, shine yake determine abin da ya kawo maka depression ɗinka.
Don gan shi.
To sai kuma sai a san irin abin da za a bi, sai a zo misalin idan ka ce family issue ne, za a karɓi wayanka, a fito maka da hotuna, a nuna maka su, a nuna maka ka duba rayuwanka, a ƙarfafa maka gwiwa. Kin ga wannan ba ma uwa ba ma uba ba ne, to amma abin da ya ciye ciye ci yana bukatan constant wannan abun ne, yana bukatan kunne ne da zai zauna ya ji, ba a yi judging ba.
Lallaɓe ka.
Yanzu malama, kina zuwa kin ce ai problem ɗina miji ne yake min kaza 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 kaza, next zaki ji magana a can, to wannan abin da zaki ji din sai losing maka ta ina zaka je ka fara faɗa.
Ne. Ya ɓata maka rai. Ya ɓata maka rai.
Yawwa, kuma ya kamata akan cewa idan fa kana fara jin an ce depression a kin ga rashin bacci. A rashin bacci wannan ai malama ya zo ya kasance yanda nake ganin rana haka nake ganin dare.
Subhanallah.
Kuma wai in yi sallah, karatun Alkur'ani, in yi tasbihi, in yi waye, wallahi cikin iko Allah still ba zan iya ba. Idon zai bushe, kan zai bushe, tunani ma baya zuwa miki da zaran ya tafi to the wannan extent stage in extent yawa wannan level din, so you can't do otherwise.
Level
So da gaske ne akwai shi. Kuma a lot of triggering factor da yake kawo wannan abun, malama, akwai suka ce rashin tawakkali ne. Wallahi ba haka bane. Kawai dai kamar da nace jarrabawa ne, da kuma idan ya zo maka baka ma san ya zo maka ba, a hankali ne yake cinka kamar itace ne, lokaci ɗaya kawai sai dai a ga ka zube.
Jarabawa. Ya ƙone.
Kawai ya saboda ya riga ya gama illan da zai a jikin ɗan adam. So a shi yasa yanzu a lokutan aure akwai matan da muka haɗu da ita ita ma a asibitin, wallahi tana cewa ba uwa ba uba, like daga rabiyan gado, irin waye, all sort of stories dai.
Ba
In kika ji la magana ku ba ki fahimci me take faɗa ba.
Subhanallah.
To wannan automatically ya wuce from the depression, wannan ya shiga psychiatric issue.
Subhanallah.
Ita kan ta shiga psychiatric because gabaki ɗaya ta kauce. So mutane gaskiya su daina musantawa, kuma akwai shi ɗin. The best kama abin da kika faɗa ne shine consultation, ka ga likita. Dan ka je ka ga psychiatric ba wai yana nufin wannan ba, ka ga psychologist, mutanen da suka fahimci wannan ɗin ɗan adam.
Yanayin ɗan adam.
Yau wasu ya kamata a ce asibitocinmu akwai wannan abu. Mental health ɗin nan, malama, wallahi yana da amfani sosai.
Is important.
Ko kasuwancin kake yi, idan baka da nutsuwan kai, mental capacity ɗinka is zero, ba za ka taɓa tafiya ba. Gidan auren baka da abin da za ka iya bawa auren.
Babu.
Ba za ka iya ba da auren abin da ya kamata ka bayar ba, saboda mental capacity ɗinka is totally drained down. A idan tarbiyyar yaranka ne, kai kanka tarbiyyar kana bukatan kai ɗin ma a shiga maka ciki.
A tarbiyyantar da kai,
To saboda haka wajen aiki ne ba za ka iya ba da 100% abin da ya kamata ka bayar ba. So a lot of abubuwa ne wanda yawa da ya kamata a ce yanzu ku da kuke counseling, kuma fa it happens to ba zallan manya ba.
Triggering factors. Har da yara.
Malama, har da yara. Yau a cikin survey da aka yi, kuma idan ka karanta haka, yawancin matasa da yanzu suke going into shaye-shaye. Akwai focal group discussion da muka yi, wani particular ana tambayan list of drugs da ake amfani da shi. Suka yi mention, suka yi mention, sai aka zo kan wani wai ice.
Ice.
Ok, me yasa kuke shan ice? Ice Zion ne. Na ce me Zion? Yana sa ka ka ji wani irin abin da idan abu ya ɓata maka rai za ka ji ka kawai. Ni ma har na fara abin yan shaye-shaye saboda yadda yake bayani, malama. Ya ce wai Zion ɗin kai ka yake Inda Baka zata ba.
Ya ta bayani. Baka zata ba.
Saboda haka a duk ciki shine boss. Shine boss.
Kin san ko ya kama shi.
Yawa, ya riga ya kama shi. Saboda haka damuwan duniya ya dame ka, amma in ka sha Zion, ka sha ice, ka tafi. To malama, kin ga kenan akan cewa wannan abun fa yana bukatan abin da.
Inna lillahi wa inna
Wallahi a wajen wa'azinmu a faɗakar, a makarantu, a ja yaran nan a jiki, a ji me yake faruwa. Counseling a school is important, a kuma rayuwar auren nan is very very vital. Wallahi a ko ina da su kansu mazan a ji depression level ɗin su, balle yanzu da economy
Wallahi gaskiya ne, gaske ne. Kin gani, ni abin da nake faɗa, kin ga ko yanayin mu, mun ɗauki zuciyarmu mun focusing ɗin shi on something else. Misali yanzu kin ga yanzu duk tunaninmu yanzu shine a me za mu ci.
Haka ne.
Tunani yanzu in na gaba da ke a hanya, labar ki san ba mudun masara kaza, mudun shinkafa kaza, shine tunaninmu.
Haka ne, malam.
Tunaninmu ba ya yaran mu za su ba, ya society za su ba, shine su tunaninmu ba. To da haka har ake shigewa cikin masifa ba mu san menene ba. Yanzu misali makaranta, kamar yadda muke faɗa, kin ga da ana yan masu karanta da yara, zaki ga sun yi grade 2 teachers ne zaki samu, kuma akwai sun zo sun yi NCE, sun bi wannan level din karantarwa. Yanzu an zo an samu kowa ne saboda kawai ana neman abinci da za a ci, tunda dama focus ɗin mu kenan abincin. Za a ɗauki mutum ne ya karanta wani abu daban, a ɗauko shi a je haɗa shi da yara nursery, a haɗa shi, dama shi ba wannan ba ne tunanin, sai ki ga akwai damuwa. To sai a ci gaba da wulaƙanta yara saboda irin wannan. At the end of the day bashi da wannan teaching skill din in him ko in her, sai a samu wannan matsalan. To kin ga da a ce yau za mu samu ticoci, yanzu wata teacher idan ta zo ko mace tana gani, zaki gansu da yara. Yanzu wannan matan da na gaya miki ɗin nan, teaching line ta karanta ai, teaching line ta education ta karanta. To da ta zo, in gaya miki, yaran ta zaki ga pictures ɗinta, videos ɗinta da yara in ka sabo makaranta gida, ita a gida a makaranta ake dafa abincin da ake ba wa yara duka. So parents ɗin a makaranta suke siya abinci. Za ta zo ki ganta da yara sun taru, ta ba wannan abinci, ta share musu hawaye, ta goye wayannan, ta yi kaza, ta yi kaza. Kina ganin tuna ganin ta za su zo. Mun taba tafiya da Daurawa da matan shi, bana mantawa. Matarsa tana yana da makaranta a Kano.
Zamzam.
Yaran makarantar wallahi in kika da suke ta kiran matan shi, ta zama uwa.
Allah sarki.
Kiranta suke, kiranta suke, za su zo su yi kamar su rungume ta. In za su tafi hutu ne fa, suna kuka, ba su son su tafi su barta.
Allah sarki.
Kin ga ai ta ba su wannan impact din motherly impact din ta ba su in them, sun ji wannan. To wannan yake sa mutane ka san in kana da damuwa a gida ma za ka iya zo ka gaya malamin ka. Kin gane?
Haka ne.
Sa'an nan a gida iyayenmu mata an ɗauki wani kunya an manna, sai mu riƙa cewa kunya ne, kunya ne, kaza kaza. Kin gane? Akwai wannan. Now at the end of the day kuma yanzu misali kamar islamiyoyinmu, za ki gane yanzu an kawo wani abu ne sai a ce ba a so a dake yara. Ko a musulunci, in ko mun ki ko mun so, a musulunci akwai tarbiyya na duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa in za a yi duka kar a yi duka more than 10. Babu duka a musulunci. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka? Babu duka. Me yasa aka kai da level din mace in ta an mata wannan stage mata bata so ba, an mata wannan, in aka mata wa'azi bata wa'azantu ba, a kaurace mata, bata a dake ta. Kin gane? So wannan yana nuna mana level din tarbiyya. Da yawa maza ba mu sani ba, da yawa mata ba mu sani ba, da yawa tarbiyyan al'umma bata sani ba. To wannan ne yake kai mu ya kai mu ya baro gaskiyan al'amari. Masu kallon wannan kafa da sauraron mu, da fatan mun ji irin tattaunawan da muka yi da Hajiya Balki Sambo. Allah subhanahu wataala ya saka mata da kai, dan ba kowa ne zai fito gaban al'umma ya gaya musu irin matsalarsa ba. Ta faɗa ne ba dan komai ba, saboda al'umma ta gane cewa akwai matsala fa a cikin wannan al'umman da ya kamata a gyara. Ya kamata mu ja matanmu a jiki, mu ja 'ya'yanmu a jiki, ya kamata mu ja 'yan uwanmu a jiki. Matsala idan ya zo ya samu ya ci shiga cikin gida, to wallahi kafin a fitar da shi zai daɗe. Amma idan muka fahimci juna, mutum ya ga ana samun matsala, kaga matarka da matsala, ka kaskanta da kai, ba ka kore ta, ka sake ta, ka wulakanta ta ba. Iyaye kuma ya kamata mu ja 'ya'yan da Allah subhanahu wataala ya ba mu amana, da mata da mazan, mu ja su, ya zamanto damuwansu damuwanmu ne. Malamai da ake ba su amanan 'ya'ya a makaranta su ji tsoron Allah. Wa'annan 'ya'yan, akan wayannan za su iya samun aljanna. Su yi haƙuri, su bibiye wayannan yaran, su ja su a jiki, ba su riƙa ɓata 'ya'yan mutane ko kuma suna abin da bai dace ba, suna yi kamar kuɗin kawai ya dame su, ba tarbiyyar yaran nan ba. Mu gyaggyara dukkan mu na a cikin wannan al'umman tare muke, mu yi ƙoƙari mu gudu tare mu tsira tare. Hajiya Bilkisu Sambo, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alkai. Gaskiya kin yi ƙoƙari, Allah ya biya, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan fili namu na gudu tare mu tsira tare, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan gidan talabijin, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana da shi. Ubangiji rama, Ubangiji ko ya rafa mana kurakuran mu. Da wannan nake cewa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Mu gudu tare mu tsira tare. Fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.